أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i, kuma yana warware sihiri komai karfinsa, kuma gashi yana maganin mayu, yana maganin kambun baka. Shine ake yi masa lakabi da ka taɓa ne ka mutu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin dafa'i yana matuƙar tasiri sosai. Mun taɓa sakinsa a wannan gidanmu na Mai Nasara Alfalaki, amma mutane da yawa suna ta yi ma magana wai sun nemi sirri na ba su gan shi ba, sai su ce to bari mu dawo da shi kan wannan Al'ijaba TV, saboda mutane gidan su ma su ƙara mora. Wannan sirrin yana da amfani sosai. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda ake yin wannan sirrin mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun zuciyan saniya, zuciyan saniya ko na sa ake samuwa, amma wanda bai shiga cikin ruwa ba. Saboda idan kana buƙatar wannan zuciyar, idan ka je habatuwa wajen da ake yanka kenan, sai ka jira sai an yanka wannan dabban a gabanka. Idan suka fara feɗewa sai ka ce a cire maka zuciyar kafin a masa ruwa, sai a cire, sai ka sa a leda, sai ka taho gida. Idan ka taho gida, na'am, sai ka samu sabon tukunyan na kasa, sabon tukunyan kasa, sai kuma da alluran makafi 82 ko 83. Domin idan ya kasance za ka yi amfani da Ƙur'ani na Warshi, Suratu Yasin, zai baka Suratu Yasin a cikin Hafsu, wato bugun Misra kenan, zai kama 83, amma a cikin bugun Hausa zai kama 82. Duk wanda ka yi amfani da shi a ciki yayi. Idan ka samu wannan allurai guda 82 ko 83, sai ka yi alwala. Wannan zuciyar sai ka sa shi a gaba. Wannan zuciyar saniya ɗin nan sai ka sa shi a gaba. Na'am, idan ka sa wannan zuciyar a gaba, sai ka buɗe Suratu Yasin, sai ka fara yin karatu Suratu Yasin. Idan ka karanta aya ɗaya na Suratu Yasin, sai ka karanta qala Musa ma ji'tum bi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Wato misali, Bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, qala Musa ma ji'tum bi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Sai ka kara karanta wannan aya, wa radallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitalu wa kana Allahu qawiyyan aziza. Shi ma kafa ɗaya. Idan ka karanta aya Suratu Yasin kafa ɗaya, qala Musa kafa ɗaya, wa radallahu alladhina kafar kafa ɗaya, sai ka tofa a wajen tsinin alluran nan, sai ka soka a cikin wannan zuciyar. Sai ka taho aya ta biyu, shi ma sai ka yi haka. Idan ka karanta aya ta biyu na Suratu Yasin, sai ka karanta qala Musa ma ji'tum bisir, sannan zuwa ƙarshen sa sai ka kara karanta wa radallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Idan ka karanta, sai ka tofa a bakin tsinin alluran, sai ka kara soka. Haka za ka yi har sai ka gama karanta wannan Suratu Yasin da baki ɗaya. Idan ka gama karanta wannan Suratu Yasin da baki ɗaya, amma sai an riga an yi maka rubutun Suratu Yasin wake-wake, wanda za a yi mai wasali da wanda za a yi mai dogo, kuma da wanda ba dogo ba wasali, shine wake-wake. Sai an riga an yi maka shi, sai ka wanke wannan rubutun a cikin tukunyan ƙasar. Sannan sai ka sa wannan zuciyar da ka soka da allurai, sai ka sa shi a cikin wannan rubutun. Sai kin wuta, ana sa ruwa sosai domin ana so ya dafu sosai. Idan ka ajiye, ka hasa a kan wuta, sai ya dafu, a ita narke masa wuta, sai ya dafu sosai. Bayan idan ya gama dafuwa, in dai ya gama dafuwa, sai a sauke shi a kan wani abu. Idan ya dan huce, sai a cire wannan zuciyar.
Daga cikin wannan rubutun sai a haza shi akan wani abu, sai a je a samo ganyen tumfafiya, ganyen tumfafiya kamar guda biyu ko uku, yadda abin ya danganta da girman wannan zuciyar da ka samu. Na'am, sai ka kumshi wannan zuciyar da wannan ganyen tumfafiya, sai ka ƙunshi ya rufe duk jikinsa sosai. Idan ka gama haka, sai ka tafi wajen shuri, sai ka gina shuri, sai ka gina shi kamar kabari. Kuma inda baka samu shuri ba, za ka iya je gindin tumfafiya, shi ma zai ka gina gindin tumfafiya kamar kabari. Idan ka gama ginawa, sai ka yi niyya, sai ka ce ya Allah. Na'am, akwai abin da na manta. Duk lokacin da ka karanta wannan aya na Suratu Yasin, aya ɗaya, waradallahu ɗaya, aya ɗaya na Suratu Yasin da Kola Musa zuwa ƙarshe kafa ɗaya, kuma da waradallahu kafa ɗaya. Idan ka tofa, sai ka ce duk wani makiyi nan da suke nema na da shari, ya Allah na soke su da wannan alluran, sai ka soka, sai ka fara haka kafin ka soka. Na'am, idan ka gama, idan ka je za ka binne wannan, idan ka gina wannan gindin tumfafiya din ko ya kasance shuri, idan ka gina shi kamar kabari, sai ka yi niyya, ya Allah duk wani makiyi nan da suke nema na da sharri, ya Allah ga kabarin su na gina, na binne su a cikin kabari. Sai ka yi addu'a sosai, sai ka tofa, sai ka aza wannan abun a cikin wannan wajen da ka gina ɗin nan, sannan sai ka rufa. Shikenan, sai ka tafi gida. Idan ka je gida, wannan rubutun sai ka je ka shanye. In Allah ya so yadda, daga wannan lokacin in dai akwai wani sihiri a jikinka inda ya haddabi rayuwarka, in Allah ya so yadda, komai karfinsa, dan albarkacin wannan sura sai ya warware bi iznillahi ta'ala, da albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sai ya warware. Kuma duk wanda ya kara jifanka, da yardan Allah ba zai tasiri a jikinka ba, sai dai ya koma ga mai shi, daga ƙarshe zai iya mutu ma. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya kare mu daga sharri dukkanin wani mai sharri dan daraja Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.